أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda halka ce da muka shirya ta musamman a muke mutaba'ar darasin ɗan uwa mai yi mana kyauta saboda mu samu abin da za mu yi masa tukuici a matsayin mu na karimai. A karimi duk in an mai kyauta yana yin tukuici da nassin hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu. Duk mutumin da ya kyautata muku to ku yi masa mukafa'a, ku yi masa tukuici. So tunda mutumin nan ya ce na mana kyauta, to yawa kyauta tukuici shine muke tukuici. A karatun jiya da malam yayi, ya yi wa al'umman shi albishir da cewa yau yana da munazara da 'yan Shi'a. Ranar Lahadi yana da munazara da ni, kuma ma ya ce ba ni ba, duk wanda yake ganin ya isa, in ma akwai wani ya fito. Haba aka rawa kalla, ai ba sai mun yi rubdugu ba, ai ba sai mun yi rubdugu ba. Kuma sai yake faɗin wata kalma wadda ta ɗan bani mamaki, wanda nake tsoron a hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da zan karanta shi a nan gaba kaɗan ya hau kan malam. Shine cewa wai ya ce waɗanda suke ganin sun iya larabci har suke ganin za su iya munazara da mu da larabci, sabo kuma mu ya ce kuma wai suna ganin mu jahilai ne, sai ce to ai za mu haɗu ranar Lahadi, za su zo lokaci yayi da za su nuna wa mutane nauyinsu a ilimi da bincike, za su kuma san mu suwaye. Wannan malam ina faɗi ne da lafuzan malam. Wato malam yana cewa lokaci yayi da wai ni Muniru da nake da awan ilimi da larabci zan fito in nuna wa duniya nauyina a ilimi, sannan kuma ni Muniru zan san waye Asadus Sunna. To abin da nake so jama'a su sani, Asadus Sunna ya sani, ni ba zan fito don in nuna wa duniya nauyina a ilimi ba, a'a, zan fito don in nuna wa duniya gaskiyar abin da nake karewa ne. So da haka lokacin da malam zai munazara don ya nuna nauyin shi a ilimi, to ni kuma zan yi munazara kawai don in kare gaskiya kadai. Wato yana yaudarar mutane da cewa a shi yana yi ne don kare sunna, amma kuma gashi sarahatan ya nuna duniya yana yi ne don ya nuna wa duniya zurfin ilimin shi. To je nuna wa duniya zurfin ilimin ka, ni kuma in yi dan in kare gaskiya kawai. Ba magana ba ce ta nuna zurfin ilimi, magana ce ta kare abin da kai da shi gaskiya ne. Ɗaya kenan. Na biyu, malam a irin maganganun da yake wai za su nuna wa duniya, duniya za ta ko su suwaye. Wato a nan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wata siffa, man ta'allama ilma li yubahi bihi ulama'a aw li yumari bihi sufaha'a aw li yasrifa wujuhan nasi ilaihi. Mu kalli wannan sifofi guda uku da Annabi ya ce akwai wanda yake neman ilimi dan ɗayan ukun nan. Na farko ya ce wanda ya koyi ilimi dan ya zama kawai yana jayayya da malamai. Dan Allah dan Annabi, yanzu a fagen malaman da ke Najeriya, ko in ce masu da'awar malanta a Najeriya, wani malami ne guda ɗaya zama shi banda tahaddi ya ce na yi tahaddi duk malamin da yake ganin ya isa, dan Allah waye? Yanzu wannan ilimin nashi ilimi ne na ya bayyana wa mutane sunnar manzo Allah, ko ku a'a na yayi jayayya da malamai kawai?
Shi ya sanya wannan malamin yana ce babu fa wani malami guda a duniya, la hayyan wala mayitan, wanda ya rage wanda ba zai iya ɗaukar zancen shi amsa ko yadda ba, ba wanda ba zai iya wani kadi ba. Shin yanzu wannan bai yi kama da wanda annabi ya ce liyumari bihil ulama'a ba? Ɗaya kenan. A man ta'allama ilma liyubahi bi aw liyubahi bihil amman ta'allama ilma liyumari bihi sufaha aw liyubahi bil ulama'a aw liyumari bihi sufaha'a, wato yayi wa malamai gori da shi. Wannan ilimin nashi ya neme shi dan yawa malamai gori cewa fa shi ya isa, shi ya cika. Ya tsaya kuma yana jayayya da wawaye, yana ƙoƙarin ɗora su akan shirme. Abu ba hujja, amma sai a karkatar da shi ya zama hujja. Shi kullum aikin shi hujumi. To lokaci yayi da mu ma yanzu za mu ma tambaya, dan tsarin munazaran malam dukkan ta gaba ɗaya ta ƙare akan ina ta haddun wane ya zo ya kare min kaza. Har yanzu ko da ke ban sani ba, kar in faɗi abin da ban sani ba, ban yi zaton akwai wanda shine ya aika malam goron gayyata bai ce ni kuma ina kiran ka ka zo ka kare min kaza. To alhamdulillah, yanzu malam ya gayyace ni, zan kare masa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. Ni ma idan mun gama wannan topic din mu da malam, ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. To idan mun gama wannan topic din, to ni ma kuma zan tambayi malam, zan kuma sa lokaci da rana da inda za mu haɗu, mu kuma sai mu tattauna da malam a wannan platform ɗin da zan neme shi. Idan Allah ya yarda, ni ma zan tambaye shi, tunda yanzu ya tambaye ni, kuma daman na faɗa in za mu yi munazara ko nawa ce kar ya damu, amma yawan tambayar da zai mun ni ma zan mar. Za mu yi ɗaya da ɗaya. Wannan satin za mu kwashe dukkan mintocin da za mu kwashe ko awanni muna tattaunawa, muna munazara akan magana kadiyar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun gama shikenan, in ya so ni kuma sai in sake sai in masa tambaya ta tawa, dan ban faɗa masa yanzu abin da zan tambaye shi ba. Sai mun gama wancan, to zan sanar ni kuma ina gayyatar malam ni ma ya zo ya amsa mun, tunda ba ajin jarabawa ba ne muke, balle a ce zai ta tambaya ta ni kadai, ni ba zan tambaye shi ba. Saboda haka ni ma ina da tambayan da zan yi mar. Wannan kenan. Sai ce auliya sarifa wujuhan nasi ilaihi, ko kuma wannan ilimin an neme shi ne dan a fuskantar mutum, ya nemi ilimin nan dan ya fuskantar da ya juyar da fusakun mutane zuwa gare shi, cewa shi fa shine kaza, shine kaza. Annabi ce to me wannan sufofi falyata bawa maqadahu minan nar. Ba na ce malam ya haɗa su ba, amma dai ina ji wa malam tsoro kar a je wannan abubuwan a ya sanya ya sufantu da abin da hadisin ya faɗa. A magana ta gaba, malam ya yi magana akan hujjoji da na kawo na waɗanda suka ambaci kansu da wahabiyawa kuma wahabiyawan ne. Wato abin da nake mamaki shine, wallahi malam yana wasa da hankalin mabiya. Ya ce na karanto a cikin Addurar Saniya, a cikin Addurar Saniya ɗin nan, sai ya ce na kawo a mujalladi na 12, na kawo a mujalladi na 15, na kawo a mujalladi na 16. Abun mamaki ni ko ba haka aka yi ba. A cikin guraren da ya ce na kawo, a wuri ɗaya ne kawai, wannan na cikin na mujalladi na 16 wanda aka kawo wa min mahasinil wahabiyyati annahum amatul biɗa wa mahauha. Na kawo wannan tabbas, amma ni ban yi istishhadi da a cikin Addurar Saniya a mujalladin su na 12 ba, ban yi ba, ban yi a mujalladin su na 15 ba. Na yi a mujalladi na 1, na yi a mujalladi na 10, na yi a mujalladi na 16, duka guri uku na ɗauko Addurar Saniya. Amma sai ce guri na 5 ya kawo a guri kaza, ni ban kawo malam. Kaga yanzu a nan ya kamata mutane su san cewa ya mun adalci, ban kawo ba. Abu na biyu sai ce na kawo a na ƙi fassara mutane, duk wanda na kawo na fassara. Abinda nake so ku fahimta, wannan Addurar Saniya ɗin nan fatawi ne na malamai daban-daban, kuma kamar yadda ya faɗa ya kore ɗin nan cewa babu wanda ɗan wahabiyan da ya yarda shi ɗan wahabiya ne ko yake kiran kashi ɗan wahabiya. Eh, wannan maganar da yake faɗa akwai masu irin wannan ra'ayin a cikin mutanensu saboda dasisa. Kuma ba komai ya ja wannan ba, zan faɗi dalilin da yasa suke shan wannan wahalar. To wannan maganar da ya faɗa, akwai wasu malamai da suke da irin wannan fatawoyin, suke da irin wannan makircin da suke haɗawa, an kawo maganganunsu a cikin Addurar Saniya, an kawo. Me yasa ni ban kawo ba? Sai ya ce to ya tuhumce ni da me yasa ban kawo ba. Sai in ce abin da yasa ban kawo ba, ai ba ka nemi in kawo inda aka kawo ba ne.
Ba wannan ka nema ba, saboda inda aka kawo maganar cewa ba wanda ya danganta kanshi da wahabiya daga cikin ku, ai ka riga ka kawo, ba nan ba ne daga mu da ka kawo sai ka ce ko babu akasin haka. So kenan idan na shigo cikin wannan littafin, duk inda na kawo maganar da ta yi kama da taka, ban baka ansa ba. Dole yanda kace babu akasi, to ni in kawo akasin, saboda abin da na so kai adalci shine wasu sun yarda a kira ku da yan wahabiya, amma suna kiran kanku yan wahabiya, wasu kuma ba su yarda ba, wasu ba su yadda ba. To da sai ka da haka kai da ka hutu shi ne, amma ka kawo ɓangare ɗayan na inda waɗanda ba su yadda a kira su wahabiyawa ba, amma ka ɓoye waɗanda su sun yadda, nan ne na ga an yi munafici, an yi tadalisi. To tun da kai ka kawo wancan ɓangaren, to ni bari kuma tun da ka ce ɗayan ɓangaren, dama ba ka yi tahaddi ba ka ce babu, da ba zan kawo ba, dan ba wannan ne tattauna da kai ba. Ya tsaya ina ta maganan wani sunan ku wahabiya, in ma sunan ku arna, ina ruwana? Da kuke cewa kanku Ahlus sunna, kun zama Ahlus sunna da gaske? Ai zan tuhumce ka akan wannan bayan mun gama wannan halkar da a wannan munazarar da za mu yi ta ranar Lahadi. Bayan mun gama akan magana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zan kalubalance ka da sunan da kuke ba kanku Ahlus sunna, ya tabbata ku Ahlus sunnan ne? Wannan shine debate din da za mu yi da kai a gaba. Saboda haka ka je ka fara nazari tun yanzu. Shin wai da kuke cewa Ahlus sunna, Ahlus sunna, da gaske Ahlus sunna ne? Za mu ɗauko Ahlus sunna na bayan mu ɗora a skeli, mu ɗauko ayyukan ku mu ɗora a skeli, sai ta bayyanar mana idan ƙarya ake ana 49 wa jama'a da sunan sunna, zai bayyana. So da haka ina wa 'yan uwa albishir, in Allah ya yarda bayan wannan Lahadin, lokutanmu na gaba, wannan hijacking da wasu mutane suka yi da sunan sunna, suka daddanne, suke ce su kaɗai ne Ahlus sunna, in Allah ya yarda lokaci yayi da za mu ƙwace sunan wannan na sunna mu dawo kanmu, saboda daman kayan mu wasu mutane suka zo suka yi hijacking. In Allah ya yarda a debate ɗin da za mu yi, duniya za ta gane su waye Ahlus sunna a aikace, su waye Ahlus sunna makaryata M49. Lokaci zai zo kuma insha Allahu ina ganin wannan karatun da Asadus Sunna ya ɗauko, hadiyar nan, kyautar nan za ta mana amfani. Allah ya saka wa kyautar Asadus Sunna, dan za ta zame mana alheri. Abinda aka daɗe ana koyo mutane akan mu, kamar Asadus Sunna yana so ce ɗan Tijjaniyan nan an daɗe ana muku sharri, amma bari yau in ya dalilin da ƙarairayin da ake muku za su bayyana a fili, a san ƙarya ake muku, ku ne Ahlus sunnan nan. So da haka wannan hadiyar taka mun gode, shi yasa muke maka tukuici kuma muka bi baya da kalmar muna godiya. So da haka na kawo a inda ka kore ne, ba yanda za a yi daman in kawo abin da ka tabbatar, tunda daman ka riga ka tabbatar da shi, menene kuma na in sake karfafan wannan? A'a, da ka tabbatar da naka ra'ayin sai ka kuma kore wani wanda ba shi ba, shi ya sanya na kawo a wuraren. Amma Durar Saniya kam akwai masu irin wannan tunanin, na sani. To idan ka soke na Addurar Saniya, wannan fatawoyi ne na malamai. Littafin da aka rubuta shi da sunan wahabiya, shi ko me zaka faɗa? Kamar wannan littafin Muhammad Hamid al-Fiqi, sunan littafin Asaru Da'awatil Wahabiyyati fil Islahi Dini wal Imrani fi Jaziratil Arabi wa Ghayriha. Ji, Atharu Da'awatil Wahabiyyati fil Islahi Dini, Atharu Ad-Da'awatil Wahabiyyati, sunan littafi ne sukutum. Yace akwai wata da'awa ta wahabiyya da take da wani tasiri, ta bar wani gurbi a cikin gyaran addini da gina rayuwa da ƙasa a Jazirar Arab da ma sauran faɗin duniya inda ba Jaziratul Arab ba. Gafata malam, ka ji da kyau, wannan littafi ya rubuta zai yabi wata ƙungiya da ta yi wani aiki na addini, sai ce wace ƙungiya ce? Sai ce sunanta wahabiyya, kuma ɗanta ne, ɗanta ne. Me za ka ce akan wannan? In ka ce waɗancan sun amsa ne a babin an yi musu ilzami, me za ka ce a wannan? Ɗaya kenan. Na biyu, na kawo maka littafin da Dr. Muhammad bin Khalil Hassan Harras ya rubuta mai suna Alharakatul Wahabiyya, wanda raddi ne ya yi wa wani malami wanda ya rubuta ya yi naƙadin ita ƙungiyar taku da mu'assasinta Muhammad bin Abdul Wahab, shi ne Dr. Muhammad Bahi. Shi wannan Dr. Muhammad bin Khalil Hassan Harras ya rubuta sunan littafin Alharakatul Wahabiyya, Alharakatul Wahabiyya. Wannan kenan na biyu. Na uku, littafin Dr. Muhammad Shuwai'ir ka ɗauko, amma sai ka kasa yin sharhi akai saboda ba hujja. Ka kawo littafin ka ce Tasahihu Khata'in Tarihi Haulal Wahabiyyah, sunan littafi ne. Wai yana so ya gyara kusakuran da tarihi ya rubuto ya naƙalto ɓangaren akan wahabiyawa.
Da'awar wahabiyanci wai tarihi yayi kuskure gurin nakalto labarin ta. Wato abin da muke zargin ku da shi kenan, abin da kuka iske na daga rubutun magabata sai ku zo ku canza. Ku ba kwana aka yi, waɗanda suna nan sun ba da labari, sai ku zo ku ce duk ƙarya suke yi. Kamar yadda shi wani sharri ya zo, sai ku ɗau littafin magabata can baya, sai ku ce za ku yi ta haƙiƙi ko ta'liqi, wanda a ciki za ku shigar da dukkan sharri. Wanda da a ce zan zama mai challenge a kanku, zan ɗauko littattafai na musulmai, manya-manyan malaman musulunci magabata, in kawo guraren da kuka yi ta yin taharifi. Kowane ɗan iska, I'm sorry to say, da Allah ba na so kalma ta harshe na ɗan yin zafi, ayi haƙuri da Allah, a gafarce ni, a gafarce ni. Kowane mutum wanda yake da wani ɗan sharrin shi da ya ɓoye, sai ya ɗauko littafin wani malami, sai ce zan mai tahqiqi, zan mai ta'aliki, sai ya riƙa wata ƴan lamba a sama, sai ya sauko, sai ya yi shegantakar da yake sanyi. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai waɗanda cikin nassin littafin, ba a hashiya ba, cikin nassin littafin kuke taharifin wasu abubuwa, ko ku cire ko ku ƙara ko ku canja. Wannan aikin ku ne. Shi yasa ina kiran ƴan uwanmu ɗaliban ilimi, duk wani littafi da kuka gani za ku saya an rubuta ta haƙiƙin wani mutum, ku bincika waye wannan mutumin. Maɗaba'ar da ta ɗabba a littafin, ku bincika wace maɗaba'a ce, dan akwai maɗaba'a da masu tahqiqi 'yan ciwa-ciwa, 'yan damfara, 'yan 419, wanda aikinsu shine su canza abin da magabata suka aje, saboda sun san in suka bar shi a yanda yake ba za su sha ba duk ran da za a ce hatu burhanakum. Saboda haka ina kiran 'yan uwa ɗaliban ilimi su kula da wannan, dan akwai sharri da yawa a cikin tahqiqi da ta'liqi na daskanci da ake yi. Wannan kenan. Sannan akwai Al'imam Suleiman bin Samhan, wanda ya rubuta littafi Alhadiyatu Saniya wa Tuhufatul Wahabiyyatin Najadiyya, kaji, wa Tuhufatul Wahabiyyatun Najadiyya, kaji, kaji. Sannan na kawo wani littafi, a shi ma sunan shi Al-Usaimi, littafin Usaimi. Ina ga ina ne na sanya littafin ne. To, ala ayi halin dai, ina ga inda na rubuta shi zan yi magana akan shi, amma ala ayi halin ko ban gano ba, wannan ma ina ganin kamar sun isa sai a kare mu waɗannan maganganun. Saboda haka, akramakallahu, maganan a riƙa cewa ana zuwa za a mutane wayo da dabara ba za ta ci ba. Abu na gaba, ina so in ga mutane, malam da yake cewa munazara da ni, wai ba ku fahimci ba cewa tintini munazara muke da malam? Ba ku fahimci haka ba? Na sai da shi. Ba ku fahimci cewa tintinin munazara muke da malam ba? Domin da malam ya ce littafi yake karanta, Alhadiyatul Hadiya. Da Allah ya sharamai ne karanta. Duk abin da na faɗi ne a nan yake koma na warware. Bambancin kawai a haɗa mu gani gashi, shi kaɗai ya rage, shi kaɗai ya rage. Amma tun da yake wannan, so nawa ya kore na tabbatar? In za a mana adalci, so nawa zai kore abu ya ce babu in kawo? In ba haƙiƙan munazara ne, na ci shi da yaƙi. Ɗaya kenan. Ni kuma ya kawo na kore, ya kasa tabbatarwa. Yanzu kwanan nan ya zo ya gina sharri, ya ce waye Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce Annabi Muhammadu ya yi mai rakiya tun daga Kaula har Najeriya. Maƙaryacin malami, yau zan karanta wannan kalma a kanka, maƙaryacin malami. Kuma wannan ba zan ma nemi wata yafiya ba, saboda kawo Shehu ƙarya. Shehu Ibrahim, ka gina magananka akan ƙarya dan kamar inkari. Rafaqani min kaulahal aminu, min kaulahal aminu fa huwa aminullahi la aminu, ce ɗana Muhammadul Amin yana nan ma zala ala qaidil hayati. Sheikh Babal Amin shine Muhammadul Amin da ke cikin Konakiriya, kuma ba Najeriya Shehu zai zo ba, Konakiri, Gini Konakiri, Gini Konakiri. Ka ji da kyau, ka ji ƙarya na ɗaya, ka ce zai zo Najeriya. Dan wannan za a ambace shi ƙarya sarahatan, dan ta'ammudinta ne kai, ta'ammudinta ne kai. Ka ce zuwa Najeriya ƙarya ne. Zuwa ina ne? Zuwa Gini. Ka ce ya ce rafaqani min kaulakal aminu, wai Annabi Muhammadu, ƙarya kake, ba Balamin yake nufi, ɗan shi, ɗan shi ba Balamin yake nufi. Da na zo na warware, na faɗi abin da Shehu ke nufi, ya kamata ka fito ka ce jama'a, na wa Shehu Ibrahim ƙarya, mutanen Shehu ku yafe ni, jahilci na ya ja na wa Shehu Ibrahim ƙarya. Baka ƙara koma kan baitin ba, sai kai kawo baka ji ni ba. To ya daɗe na wannan da sisar, duk abin da ya kawo na kore, maimakon in ya je gurin karatu ya ce kai wannan yaron, tunda yaro yake ce min wannan yaron mai lagawo, abin nan da ya kore ƙarya yake, ba haka yake ba, sai ka je ya yi shiru mirsisi, malam ya ci shirwa. To daga nan za ku fahimci tadlisin shi da munafici, ba amana ilmiya ba ce wannan. So da haka munazara da kake ta tunani, Ai na daɗe ina munazara da kai, kuma wannan ta sanya na fahimci cewa ba yanda zaka iya. Kuma kana da wani dasisa a fagen munazara. Dalili, ba yawan hujja ne damuwanka ba, kai kawai ya za a yi kawa mutum rijiya ya faɗa. Ka ji da kyau, bari in tuna ma abin da ta faɗa maka da farko. Tun ran da na ma raddi na farko, na ce malam sai ka bi taka tsantsan da ni. Walillahi alhamdu shukran la fakhran, Allah ya bani wayo, ina da wayo. Kuma na ji da kanka kana kirari kana cewa saboda iya bayani ko wane ne wane ne. Wallahi ina da wayo. Tunanin duk da kake na zaka yi wani gadar zaranka ko wani a dasisanka, ina ganin ka tas. So da haka za mu haɗu. Ran da kake tunanin cewa za a gane ko kai waye, lalle za a gane. Lokaci yayi da za a gane dubarorin da kake mutane. Yau na ɗan bi munazarar shi da 'yan Shi'a, na bi kamar ya kai minti 30 ina gani, na watsar. Duk da yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, wallahi yayi ƙoƙari ba shakka. Dalili daman yanzu wani mutum ne zaka zo ka ce ya kawo aya ta Qur'ani da ta ce Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu ko Sayyida Aisha radiyallahu anha da sauran sahabbai wai su suka kawo corona, wai kuma a kawo a aya wadda ta kama suna Abubakar ta faɗi corona? Dan Allah, dan Annabi, wai wanda ma ya ji usulubin tambayar in yana da hankali ya sa akwai rashin hankali a ciki. To yanzu wanda kace daman za ka yi debate da shi akan irin wannan usulubin, ta ya ba za ka kada shi ba? Rago kawai daman ba za ka shirya kokowa ba sai ka shirya yadda za ka kama lagon mutum. To ka ji da kyau, ka san da wa za ka yi munazara, ka san da wa za ka yi munazara, ka zama ma'abocin dalili. Walillahi alhamdu. In duba in wato usulubinka shine wayo da yi wa mutane rijiya, to ka san da wa za ka yi munazara. Ƙila in kana da wani ɗan rami guda biyu uku da ka gina, to ina baka shawara ta Malam Shata, ku gargaɗi mai gina ramin mugunta, dan in ya gina gajere ya gina gajere, dan zai faɗa ciki. Muna tare akan wannan munazara, kuma tuni ita ce muke yi da kai a cikin wannan muhawarori. So da haka abin da ya ja muku kuke shan wahala, kake ta baɓaɓatu cikin sai ka kare wannan sunan na Wahabiyawa, wani lokaci ka tabbatar da shi ka riƙa yaban shi kana cewa a dan nisba ce zuwa ga Alwahabu sunan Allah, wani lokaci ka dawo kana kore shi kana cewa ba naku ba ne. Wato kuna da wata matsala guda, zan ba ku shawara da za ku ɗauka. Kukan bari ku gina ƙa'ida a cikin son zuciya ba akan gaskiya ba, shi yasa take ba ku shegiyar wuya. Sai ku zo sai ku shirya, idan kuka so za ku soki abu, sai ku shirya mai ka'idoji kayya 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 dan ku soke shi. Dan in ba ku shimfiɗa wannan ka'idar ba, ba za ku iya soke abun ba. Dan kun zo kun iske shi a hannun musulmi ko musulma ma zababbun su daga cikin malamai. Amma ta ya za ku soke? Sai ku yo ƙasa a mustawar jahilai, sai ku gina wasu ka'idoji wanda jahili zai ce eh, hujja ce, hujja ce, hujja ce. To matsalar da kuke fuskanta shine wannan duk ka'idar kuma da kuke ginawa sai ku faɗo cikinta, kuma lokacin da kuka faɗo cikinta sai ku kama lalube. Bari in sa misali. Yanzu kun zo kuna zagin mu da sunan Tijjaniya, Tijjaniya, ai Tijjaniya ba sunna bace, sunan wata jama'a ce daban, wasu kuma sunan su Ahlus Sunna. Alhali da kuka gama wannan sai duniya ta tabbatar, kuma kuka tabbatar sunan ku Wahabiyya, sai kuka ga da Wahabiyya da sunna ba su haɗuwa. Wahabiyya mabiyin dan Abdul Wahhab, a sunna mabiyin Annabi Muhammadu. An fahimta? Sai yanzu da kuka zo kuka ce to Tijjaniya da sunna ba za su haɗu ba, ko dai sunna ko Tijjaniya. To kuka ɗora ƙa'idojinku haka, sai kuke kiran mu da Tijjanawa dan ku ɗauke hankalin mutane da cewa Tijjaniya daban, sunna daban. To sai ya tabbata kuma sunan ku Wahabiyawa. To yanzu waccan ka'idar da kuka shimfiɗa, shin Tijjaniya daban sunna daban, kenan za ta yi aiki akan ku Wahabiya daban sunna daban? Wani ne yake kira Ismail? Amma ina ga bai tsaye da program a zatauna.
Bai tsayarwa.
Yawa shi. Wannan kenan. To irin wannan ka'idojin su ne suke kuke shimfiɗa su akan san zuciya. Wani misalin na gaba, da kuka zo za ku soki maulidi, sai kuka yi ta shimfiɗa ka'idoji, duk abin da Annabi bai yi ba, abin da sahabbai ba su yi ba, ai ba ya da fa'ida, ba ya da kaza, in ka taka maka san Annabi kayi sahabbai me yasa ba su yi ba, in yana da amfani. Duk wannan kuka gama shimfiɗa ka'ida, kuka yi shigantaka yadda ga dama, jahilai suka ce na'am na'am na'am. Kwatsam sai gasar karatu ta faɗo gidanku, kuma duk ka'idar da kuka shimfiɗa kuka zagi maulidi da ita, gasar karatu ta cika har ta ƙara.
Wa'azin ƙasa ya faɗo gidanku, walimar yaye ɗalibai in sun yi saukar Ƙur'ani ya faɗo cikin gidanku, kai ƙarshe taron yi wa ƙasa addu'a ya faɗo cikin gidanku, ƙarshe har maulidin Aisha Buhari ya faɗo cikin gidanku. Kuma yanzu a lokacin sai malamanku suka firgice, eh, waɗannan mutanen fa mun shimfiɗa musu wata ka'ida dan musu shigantaka akan maulidi, to gashi duk sun faɗo gidanmu, yaya za mu yi? Sai kuka yi tashan wahala. Malam, abu gaskiya kawai a zauna lafiya. Wannan buge-bugen duk muna ganin ku, kuma lokaci yayi da Allah zai tona asirin ku a gane ba sunna kuke bi ba, shigantaka kuce kawai kuke bi. Wallahi tallahi. Shi ya sanya yanzu misali lokacin da aka zo, a wani zai ce mun, ai taron addu'a, taron yi wa ƙasa addu'a ba ma yi, sun ce to a'a, ran da aka yi maulidin Aisha Buhari da ta ƙure muku kun je maulidi, sai kuka nemi irtikab a khafu darraini, ai mu taron yi wa ƙasa addu'a muka je. Naji saboda ƙasar mu tana cikin musiba, shi yasa ya kamata mata addu'a ko duk musibar da take ciki na yaƙe-yaƙe ya kai halin da Madina ta shiga ciki na yaƙe-yaƙe shekara 10 manzo Allah da ta sahabbai da shekarun da sahabbai suka biyo baya ya kai. So nawa annabi ya taɓa tara sahabbai ce ku zo mu yi taron yi wa ƙasa addu'a saboda wannan musibin yaƙin? So nawa? So nawa sai na Abubakar ya aika gwamnonin shi, ku zo ku yi wa ƙasa addu'a a Madina saboda musibin yaƙi? So nawa sai na Umar ya yi taron yi wa ƙasa addu'a? Shin halin da yanzu Najeriya take ciki, in matsin tattalin arziki ne, idan tashe-tashen hankula ne, Madina duk ta bi wannan marhalolin a zamanin manzo Allah da sahabbai. So nawa annabi ya kirawo sahabbai, ko so nawa sahabbai suka kira yan uwansu bayan wafatin manzo Allah suka wa ƙasa addu'a? So irin wannan abubuwan malam duk ba komai yake ja muku wannan musibar ba, san zuciya. Amma mu abin da yasa ba ma shan wahala, shi ya sanya muna tare da gaskiya ne. Idan ka ga wani abu mai kama da muna shan wahala, idan ka ga wani abu mai kama da muna shan wahala, za ka iske abu guda ɗaya ne, wasu mutane ne suka koma gefe suka ɗauki abin da ke cikin littafinmu suka fassara shi da ƙaryarsu ko da son zuciyarsu ko da jahilcinsu, sai kuma su mana ilzamin shi. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai a masu wauta a cikinmu. In na ce masu wauta, ana nufin daga cikin ba'ar waɗanda suke da wasu ma malamai ne. Gaskiya ne, akwai waɗanda za a ga a cikinmu ba su kai matsayin malanta ba, ko saboda ba mistake abinda muka karanta a cikin tafsirul anami da Shehu radiyallahu ta'ala ya faɗa na gadar da babba a gida idan mahaifin shi ya rasu ko da a yaya yake, akwai wannan matsalar. Shehu wani ya rasu, ɗan shi babba bai yi karatu ba, sai a zo a kaddamar da shi, sai ya zo ce duk abin da baban shi yayi shi ma zai yi. To sai ya zo irin waɗannan abubuwan, wallahi wasu littattafan da ƴan ɗariƙan ma suke zuwa suna fasarawa, suna fasara su ne a fahimtar waɗannan munkiran. Shi yasa sai ga wani ya je ya ɗauko rusheshiyar laptop ya cika ta da asatirul awwalina, sai ya zo kunna, wai har wani barazana ake mun, wannan ban so na kunna shi ba. Wannan ya sake kira. Sai a zo a cika shi da asatirul awwalina, wannan ban so na kunna shi ba sai yanzu. Ka san in zaka yi yaƙi ba za ka tura kwamandojinka gaba gaba. Ni yanzu ni zaka wa ilzami da abin da ka danno a kwamfuta? Ahlul kitabi wa sunna, haba haba ya ahlus sunnati. Ai tunanin ya zama ra'ifi ƙwarai da gaske idan abin ya zama haka. To wannan kenan. A yanzu misali kamar da muka kawo wannan baitin, rafaqani min kawlakal aminu, amma da muka sace mai muka ce a'a, mai littafin dai shi ba haka yake nufi ba, ga abin da yake nufi. Malam yayin midis, har yau ba labari, har yau ba labari. To a halkan mu ta gaba za mu sake dawowa a cikin wani baiti da ya kira na Maulana Sheikh Tijjani bin Usman radiyallahu anhu, shi ma ya fassara shi a yadda ya ga dama, saboda wani jahili irin wanda nake faɗa ɗin nan, ‘yan son zuciya suna bi suna fassara abubuwa haka, sai yake ganin da su zai mana ilzami. Ni yanzu a littafin Shehu radiyallahu anhu, ka ce Shehu ya kawo abu kaza, ko ka gani a maganganun Shehu Tijjani da ake nakaltowa daga gare shi ya ce kaza, ka bar ni mai magana da abin da ya inganta muka nakalta, ba da abin da wani kawai ya je bakin titi wanda wani ma ba mu san shi ba, kawai sai ka kunno odiyon shi ka ce wai da shi zaka mun hujja. Dan me? To inda shi zaka mun hujja, ni kuma ka ɗauke ni mana ka mai hujja da ni, inda adalci ake yi. Shi ya tabbatar, ni na kore. To in zaka mu wani hujja cikin mu, idan kai mun hujja da tabbatarwar shi, to ni ma ka masa hujja da korewa ta mana, inda adalci ake nema da insafi. So wannan dai a gurguje Za mu tsaya a wannan halkan kamar lokacin ta yayi. A halka ta gaba kuma za mu dora daga inda shi ma Musa ya dora.